Kenan wannan 6 mois da suka bamu, 6 mois ne wanda suke nema su gani na sun ci gaba da déstabiliser kinmu, na su yi yunkuri su gani a cikin waɗannan ƙasashe sun samu sun kada ƙasa ɗaya, ko su gama duka ƙasashen su gani dai sun maido su cikin abin da suke so na mallakal, su ci gaba da mallakarsu. To wannan shine CEDEAO. Amma ai mu tun da muka ce mun huta, muka ce kuma wannan hutar da muka yi c'est irréversible, ba za a dawo baya ba samanta. Sun ji haka nan, ai duka c'est une provocation. Nasarin su suka zo suka ce musu ai ku koma kuma ku ce kaza, ku koma ku ce kaza. Mun ce mun huta, ba kwa shahwa mu lahiya. Wata irin maita ce, wata irin maita ce wannan. To wannan maital ta Faranshi ce, Faranshi maiya ce, maiya ce, kura ce, saboda sun shiga uku a yanzu. Daman duka ƙarhinsu shine waɗannan ƙasashe namu da suke ci gaba da tatsa. To yanzu ƙasashen waɗannan guda uku da suka huta suka ce ta ƙare daga yanzu, babu zancen ku ci gaba da tatsalin mu. To sun ƙi yarda da haka nan. Kenan za su yi amfani ta ga kowace hanya su ga sun kama matsala. To shi yasa mu kuma duk hanyoyin da za su iya amfani da su su kama matsala, za mu tashi mu kuma mu faɗakar da al'umma, mu ce a kula, a done, a yi tsayin daka, ba mu ba barci. Wannan tahiyar shine na ce muku ba a fara ta ba. Kenan yanzu ba a kai gurin ba ma da za mu yi zancen a bari mu huta ko kaza kaza, an ƙare. Ina, yanzu aka fara, yanzu aka fara da mu da su, yanzu ne aka fara, yanzu ne aka fara. Haka suke su zo su cakuɗa al'umma, su gama su faɗa, su gama wannan kabila da wannan, su gama wannan ƙasa da wannan, duk abin da suke. Ba kun gani ba Gabas ta Tsakiya suka maida ta, ya suka yi balkanisé kin ita waccan Gabas ta Tsakiya. To haka suke so yanzu Afrique, tunda c'est une guerre de proxy entre donc su wa'annan les puissances wannan occidental kin nan, donc avec wannan bloc de l'Est shine Russie et China, duka shine suke yi abin da suke yi ne yanzu. Kenan dole ne mu sai mun tashi mun yi tsayin daka, mun kama saboda ƙasar mu ta dawama. In ba haka ba za mu rasa ƙasar mu. Yanda muke gani a cikin télé, kuna ga Palestine shekara da shekaru yanda ake bombarder kinsu wa'annan Yahudawan. Ha, kuma yanda nace muku, Yahudawan nan su suke ikon duniya, su suke tahe da duniya duka. Wani OTAN, wani mi a ƙarƙashin su take, su ne suke bada umarni a yi, su ne ba a taɓawa, Yahudawa. To Yahudawan nan sun yi diviser kin duka duniya ko ina. Larabawa yanzu ka bar zancen wani Larabawa, Larabawa aminansu ne, tare suke tahiya. Shi yasa nake ta jan kunne na mu kiyaye wa'annan Larabawan da suke zuwa suna kai kawo su, wani wane ne Qatar, wani Saudi Arabia, wani waye. Yan CNSP, ku sa musu ido duk inda Larabawan da suke tahiya, a riƙa binciken su, ku sa musu ido. Wataran za a zo a wallafa labari a ce kai, Malam Faffa yayi gaskiya. Amma mu muna ga musulmi ne, a'a, mu kiyaye, ba su da kyau. Mutane ne wanda duniya ce ta ruɗe su. Kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wannan shine ayal wannan a wannan hadisin wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake tabbata bisa kan su wa'annan Larabawa da suka ci amanar addinin Musulunci. Amma tunda ana ganin Larabawa ne, to mutanen mu su sakankance da su, musamman za su je su rabu da haraka addini, su ce taimako ne muka zo, za a buɗe masallaci, za a yi kaza, za a yi kaza, mun kawo kaza, mun kawo gudunmuwar kaza. Tunda mu kullum gudunmuwa ce ake kawo mu, taimako ne, mu almajirai ne kawai, don ne ake bamu, wani don wani waye. Yanzu duka ma mu nisanci kanmu da shi. China, sai da suka rihe China, yan moman suka huta daga duk wata haraka ta wani abu na duniya, wani haraka ta kaza kaza kaza, suka rihe ƙasar su kwata kwata da komai, sai da suka yi développer a lokacin nan suka huto duniya. To yanzu a cikin révolution muke, kowa ba za mu yarda ba da shi, ba mu yarda da kowa. Wani musulmi balarabe ne, wani wane ne, ba za mu yarda da kowa ba. Mu yarda da kanmu, mu yarda da Allah. Allah na kowa ne. Addinin Musulunci addini ne da aka aiko ma bil adama baki gaba ɗaya. Qur'ani c'est un livre universel. Ba Laraba ba za mu tsaya mu sakankace da wani Laraba da wani wane ne. Kuma rikici na aƙidu da nake cewa mu daina wannan rikici na aƙidu, ko malamai wani wannan rikici na aƙida na wani mi, wannan ba shi ba ne ke gaban mu yanzu. Mu tsaya tsayin daka a game da ƙasar mu, abubuwan da yake damun mu su ya kamata mu maido hankalin mu. Babu ruwan mu da wani rikici na wani aƙida. Yanzu wannan duka Abubuwan na hayaniya a Najeriya duk ba shi bai kawo matsala iri-iri tsakanin su musulmin suke cin juna. Kuma daga nan aka yi ta huddo ababe iri-iri da sakaki da sauransu, aka samu su Boko Haram, aka samu su waye, aka samu su waye iri-iri. Gashi nan ya kasance 'yan Lakurawa sun samu gurin zama a can. Ya aka yi duka suka samu gurin zaman? Duka wannan duka ababe ne wanda mu ba za mu yarda ba. Wanda suka fahimta iri-irin mu, irin hanyar da za a yi ta addini a shigo kuma a kawo muku matsala cikin ƙasa, kuna tsammani da addini ne, addini ne, a saman mumbari za a riƙa yin abin. Waɗansu kuma hallo su ɗauka, kuma in ya shiga kwakwalwarsu ba wanda zai hudda musu, ba wanda zai hudda musu. Wanda zai karanta abin ma shi ma bai san ba da akwai irin wani naɗin lauje da aka yi a ciki. Ba ka ganewa sai ka koma ka wa'insu karatu can wani ɓangare can, ba na inda jami'al aka koya maka ba, ka fito da shi a kanka shi za ka yi ta yi, sai ka yi bincike iri-iri, ba guri guda ba. To amma in dai abin da kowace jami'a na ce muku akwai inda ake ɗora ka ka tsaya nan, akwai ababen da za a ce kaka karanta, mu kowanne karanta muke. Shi yasa muke ganewa duk inda akwai wani page sai mu huto mu ce a'a, ku kiyaye. Wani duk wanda zai yi abubuwan shi je yi, shi ya sani. Daga baya in ya fahimta sannu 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 sannu, lokaci iya zuwa zai gani irin ababen da muke faɗakarwa. To don haka wa'annan Turawa ba barci ba suke yi, kuma su sun yi mu haƙuri, juriya suke su yi haƙuri in suna so su cimma manufarsu. In nan da shekara 100 ne ba su mancewa. Mu ne muke mancewa, daga ɗan ƙaramin lokaci mun mance. Daga ɗan ƙaramin lokaci sai mu shiga sha'anin gaban mu, mu ce a kawai ba damuwa, kuma goben sun zo mu saka kawai haƙori muna ta musu dariya, kawai ga nasara ya zo. To Allah kiyaye, Allah kama mu. Don haka wannan shine suke nema su haddasa husuma tsakanin Nijar da Nijeriya. Sun sani a nan gurin wannan, sun san ƙarfin power wannan ta Najeriya, su ne akwai arewan nan, kuma sun san arewa, sun san alaƙarsu da Nijar, sun sani. Ai su suka zo suka yi découpage kin duka, su suka zo suka rarraba ƙasashen. Sun sani duka map kinmu, carte kinmu ta Afirka a cikin aljihun su take. Sun san wannan guri da wannan guri, ga inda ya kamata a taba a hargitsa wannan gurin, ga inda ya kamata a taba. Su suka je suka zama na suka rarraba ko ina, kuma sun sani da gangam suka yi duka ababen wa'annan. Sun san abin da suke yi, sun san yanda za su yi duka su zo kuma su cakuɗa ku. Su suka yanyanka wa'annan carte kin da suka je Conférence de Berlin, suka ciccire abubuwansu, suka gyaggyara, kuma sun san abin da zai musu amfani zuwa gaba. Saboda shi Bature iya amfanin abin da jikokin shi za su ci. Su sun ci, jikokin su ci, jikokin jikokin su ci a bisa kanku 'yan Afirka. Mu ci gaba da bauta. To wannan shine karatu su suke koya mu karatu can za mu je mu yi, mu ɗauko aƙidar su. Shi yasa waɗanda suka ɗauko aƙida ta Turawa suna ga kawai in ba demokradiyya ba abin da za su iya rayuwa a saman, saboda abin da suka karanta ne. Waɗanda suka je suka karanta finance, abin da suka karanta yawanci duka bisa kan irin standard kin FMI, Banque Mondiale ne. Ya za su yi su fita daga cikin bautar nan? Zai wahala. Abin da suka karanta ne, abin da aka koya musu ne, kaza kaza kaza. Ya ne unité de mesure na wannan économie kin, GDP kin shi, waye waye da ƙarya da ƙarya da waye waye a kwakwatsa. Shi kaje ka karanta, shi kaje aka baka diploma a saman shi, ya za kai ka fita daga ciki? Sai ka je ka yi étude parallèle ka gane ababen da suke faruwa. Haka na addinin, duk wanda ya je karanta aqidar shi da duka kowanne akwai inda ake so a dora ka. Abin da nake so ku gane, aka ce la répétition est pédagogique, c'est très difficile. Wannan irin sujet kin da nake muku très difficile à comprendre in ba ka je ka yi karatu parallèle ba, ba ka tsaya guri guda ba. To wannan shine. Kun ga a lokacin da China ta je ta haɗa Iran da ita da Saudi Arabia, les Américains a nan ga les stratèges suka ce voilà, ça c'est une erreur stratégique, voilà que les États-Unis ont gashi da suna ont commise. Donc voilà, c'est-à-dire suka ce ils ont fait ça pour diviser le monde musulman, parce que ils savent que les chiites et les sunnis su ne majorité duka dai a cikin musulunci. In ka hudda wanda bai ɓangaren sunna iya shi'a. Duk in an ce ma ɗan ɗariƙa ne ɗan mi, duk ka sashi a cikin sunna. Duk wanda baya cikin su kuma shi'a. Shi'a ita ma ya beaucoup de sectes a cikin shi'a. Voilà. To in suka ce gashi nan daman yanzu su suka yi ƙoƙari suka raba wa'annan, su suka je suka yi créer kin abubuwa na harka ta terrorism da sauransu. Opération Cyclone da na kawo muku na Bin Laden da saura suka yi créer kin shi, aka fara watsa Alƙa'ida a cikin ƙasashe na musulmi wanda za su musu amfani. Har aka zo su wani Annusura, su wani ISIS, su wani wane ne, su wani Daesh, su wani duk Amurkawa da su da Saudi Arabian tare suke yi. To ya zaka gani wani aka zo aka ce mai Saudi Arabia kasa mai tsarki kaza kaza, Najid Duka na ba ku bayani. To irin wannan karatu tsada gare shi, ba ko ina zaka same shi ba, ka ji ana fufuddo maka abubuwa da kaza kaza. Wanda shi je abubuwan shi a can ba zai gane ba, ba yanda za a iya gane. Duk irin abin da ya je kwankwado a can aka bashi digiri kin shi ko nawa ne aka bashi, ba zai gane ba. Shi abin da aka koya mishi inda ya iya nan yayi wannan ya karanta abin shi, shi zai zo ya hawa mumbari ya yi ta faɗi. Matsala ta Gabas ta Tsakiya, ɓangaren 'yan ahalar sunna zai ɗauka tun da can karatun da yake nan, shi zai karanta abin da aka sa mishi gaba da wa'ancan. Su ma 'yan Shi'a abin da aka sa musu gaba da wa'ancan. To kai kuma baƙin mutum, duk inda ka je kai karatu, kai ma aƙida zaka kwankwado, kai ma ka zo ƙasa, babu ruwanka da abin da ya shahi kai ma al'umma ka da zaka gyara, ka gama da addinin Qur'ani ka karanta da sauransu, abin su can ka bar musu. Mu ma mu samu namu tsari, mu tsaya. Dole sai mun révolutionnaire, sai mun révolutionnaire ko bisa kan harkar ta addini. Sai an samu wannan inda su wa'annan kin ba za su sami influence a kowane lokaci suna shigo mu ba. Suna shigo mu kuma sai an ga waɗansu sect sect suna fitowa wanda suke kalubalantar ƙasashen mu da sauransu, sai a rasa yadda za a yi, a rasa daga ina suka fito. Kuma kowanne an ce a daga wajen shi ne, ce a mu ba haka ba ne, a cikin wannan kin mu babu kaza, akwai shi a ciki baka gane ba ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kama mu. To wannan mutane ba barin mu ba za su yi, dan haka ba mu ba barci, mu ci gaba da addu'a, mu roƙi Ubangiji, mu sa haƙuri, mu sa juriya, mu haɗa kanmu. Shine za mu roƙi Allah ya yahe mu zunubanmu, mu roƙi Ubangiji ya malala mu haƙuri, kamar yadda lokacin da sahabbai Allah ya umarce su su roƙe shi, su roƙi Allah ya gafarta musu zunubansu, su riƙa astaghfari kuma su yi haƙuri. Wa ma qala qaulahum illa an qalu rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Addu'a da za mu riƙa yi, rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Sai Allah kuma ya karɓa musu wannan addu'a. Don haka mu ci gaba da wannan addu'a, malamai da bayin Allah na Nijar. Rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Fa atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah iya son masu ihsani. Mu kyautata aikinmu, mu koma ga Allah, mu roƙi Ubangiji ya ba mu kariya a game da wannan ƙalubale da ya same mu a Nijar. Wannan kafirai da suka taru suka ce sai sun zo sun kamo mu hari, to mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu riƙa azumi na lundi jeudi. Wannan shine abin da nake ba da shawara ga 'yan uwana 'yan Nijar da malamai da tsaffinmu da yaranmu waɗanda suke iya su yi. Saboda kafirai sun taru a gare mu, suna zagon ƙasa makirci iri-iri, amma insha Allahu Allah zai maida musu makircinsu. Shine mu riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da sahabbai aka ce ku ji tsoron ga kafirai can sun taru fa, sun gangamu da Yahudawa da munafukai ga su nan da maguzawa na Makka, wallahi sun taru sun ce sai sun gama da ku, sai sun murƙushe ku. 'Yan Nijar ko 'yan AES ga su can fa, tura mulkin mallaka sun sayo ku gaba. To sai mu tashi mu yi addu'an nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da wannan addu'a rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Sai mu riƙa yinta. Allazina qala lahumun nas inna an-nas qad jama'u lakum fakshawhum, ku ji tsoron su, ban ma jin tsoron su, Allah muke tsoro, za mu kama Allah. Fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan haka ba za mu yi rauni ba, kamar yadda Allah ya ce ma sahabbai kadda ku yi rauni, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mu kasance mummunai, mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata addu'a, mu kama ma ƙasarmu, mu kama ma wannan gwamnati. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara a bisa kan abakan adawanmu. Mu kyautata aikinmu, mu ci gaba da waɗannan addu'o'i da na ba da. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Allah ka karɓa mu. To dan haka zan tsaya daga nan insha Allahu. Wannan Shine nasihar da nake zuwa ga 'yan Nijar baki gaba ɗaya. Mu kama ma wannan gwamnati namu na CNSP da suke nema su hudda ƙasar mu daga cikin wannan ƙalubale da muka samu kanmu. Kuma mu yi amfani da irin waɗannan nasihu, kan mu yarda da kowa, kowa. Na gaya muku, Larabawan nan da suke zauwa suna kai kawo da sauransu, tare da nasaru suke yawo. Don haka mu sa musu ido, ba wai nasaru kaɗai ba da motocin nasaru za a'a, na Larabawa duk inda suke a sa musu ido, a sa musu ido. Mu ma muna da ajankinmu na leƙen asiri iri-iri, kuma mu daga nan duk abin da muka ga zai cuta ma ƙasar mu za mu gaya muku, kuma mu ce ga abin da ya kamata a kula, a bi, a yi. Dabarbaru da suke yi duka muna bibiyar duk abin da suke nema su muna makirci za su kulla, kuma Allah zai maida musu. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Insha Allahu ba za su kai nasara ba, ba za su ci nasara ba, in dai mun tsaya mun haɗa kanmu. Kan mu yarda, kan mu yarda duk wani guerre politique mu maida shi de côté, wallahi, saboda su za su yi amfani da su, kamar yadda General Abdulrahman Tchiani ya hodi a cikin message kin shi da ya yi à la nation na 18 December, ya yi magana na yadda suna amfani da, suna so su yi amfani ko suna ma yi a yanzu a ban ƙasa. Sun yi nema na farko su yi amfani da 'yan ƙasa su tashi su yi zanga-zanga, ba su samu ba. Suna nema su yi amfani da 'yan farar hula ko daga cikin su sojojin. Don haka kowane soji ya sani fa wannan ƙasa fa tamu duka Allah ya ba mu amanar ta ne. Yau in muka sake muka yi kuskure, ko 'yan farar hular ko sojojin ko 'yan siyasar ko wa'ancan wanda suka yi hijira, duk wanda ya sa hannun shi aka tarwatsa wannan ƙasa, wallahi Allah gobe kiyama gaban Allah ba za ka kuɓuta ba. In a nan duniya ka samu wani ɗanɗano na gidan duniya wanda bai taka kara karya ba, duniya kaɗan ce. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur, rayuwa ce ta ruɗu ba komi ba. Don haka Allah ya taimake mu, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kare waɗannan jagorori na CNSP, Allah ya kare shugaban ƙasar mu General Abdulrahman Tchiani, Allah ya kama mishi, Allah ya kama ma 'yan CNSP da 'yan AES baki gaba ɗaya. Makircin wannan na Turawa, Allah ya maida musu makircin su. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.